Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani haɗi wanda yake magance sanyi idan mace tana da matsalolin sanyi, ko kuma ‘yar uwarki tana fama da matsaloli irin na sanyi, ko kuma ke kanki kina fama da irin matsaloli na sanyi. Wannan haɗin za ki iya yin shi, wanda in Allah ya yarda in kika yi amfani da shi, in dai matsaloli ne na sanyi, za ki samu waraka a su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu kawo muku wannan bidiyon ku gani, ku sani kuma ku san yadda za ku amfani da shi domin ku magance matsalolin sanyi a gida da kanku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Domin wannan channel ɗin mun buɗe ta ne domin mu kawo muku bidiyoyi na taimakon kai, ko kuma in ce mu kawo muku magunguna wanda za ku taimaki kanku ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan bidiyon zai fi ƙarfi a mata, ɓangaren mata wanda suke fama da matsalolin sanyi. Yawwa, sanyi na mara kowanne iri ne in dai an yi amfani da shi, ko kuma yawan bushewa, rashin ni'ima kenan. To in Allah ya yarda in dai an yi amfani da wannan haɗin da za mu faɗa, za a samu waraka a matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani, kun gan shi? Minan nas ake ce masa. Wannan shine minan nas. Minan nas kenan, ana nan ana sai da shi a Islamic Center. In dai mutum ya je Islamic Center, ana sai da minan nas a Islamic Center, kuma minan nas ko ba a Islamic Center ba ana iya samun shi kamar yadda nake nuna muku shi. Amma mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan matsalolin sanyi, wanda suke fama da matsalolin sanyi, wannan shine minan nas. Da shi ne za a yi amfani a magance matsalolin sanyi, kuma mace ta ƙara wa kanta ni'ima a gida cikin sauƙi. Ke da kanki ki ƙara wa kanki ni'ima ba tare da kin nemi magani ba, ko kuma in dai ba matsalan ki ya kai serious ba, domin akwai serious infection, ko kuma in ce akwai sanyi mai ƙarfi wanda ƙarfin shi ya yi ƙarfin da ba za ki iya magance shi da kanki ba. Dole sai kin nemi shawarwarin likitoci kuma kin nemi magunguna wanda suka fi wanda za ki haɗa ƙarfi domin ki magance matsalar nan taki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo muku wannan bidiyon domin ku haɗa da kanku ku magance matsala. Farko za ki nemi wannan minan nas. Kun ga yanzu saboda ya yi tsada ba ko ina ake samun shi ba, sannan kuma za ku ga yana da daraja wajen siya, yana da kuɗi. To idan kika nemi minan nas, sai ki nemi kanumfari, sai ki nemi ‘ya'yan zogale. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za ki nema: minan nas, kanumfari, ‘ya'yan zogale. Idan kika sami minan nas, kika samu kanumfari, kika sami ‘ya'yan zogale, sai ki misali in kika sami minan nas kamar rabin gwangwani, gwangwanin madara, sai ki samu kanumfari kamar cokali 2, kika samu kanumfari kamar cokali 2, sai ki samu ‘ya'yan zogale su ma kamar rabin gwangwani, sai ki haɗa su guri guda ki daka su su yi gari. Idan kika daka su suka yi gari, waɗannan abubuwan guda uku, minan nas, kanumfari da ‘ya'yan zogale, to wannan haɗin shi ne za ki na sha a madara ko a nono. A madara ko a nono, madara ta ruwa ko kuma a nono za ki na sha. Insha Allah in dai matsala ne na sanyi kike fama da shi, sanyi ne ya dame ki, in dai kika haɗa wannan haɗi na minan nas da kanumfari da ‘ya'yan zogale kina sha a shayi ko kuma a madara ko a nono, insha Allah in dai kina tare da sanyi za ki ga yana fita cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.